Maganan kisa da ta'addanci da kuma zaluncin da ake wa 'yan Shi'a a Najeriya, wasu suke cewa wannan abin da ake yi daidai ne, sannan haka Allah yake so. Bilhassali ma Allah yana saka ma zagin sahabbai ne da 'yan Shi'a suke yi, yasa ake kashe 'yan Shi'a da musu ta'addanci nau'uka kala daban-daban. To, tambayan da nake so na yi shine, shin 'yan Shi'a Iran da ba a musu wannan ta'addancin da kashe-kashe, 'yan Shi'a Iran da wa'annan abubuwan bai faruwa da su, su Allah ya manta da su ne a matsayinsu na 'yan Shi'a, bai jefa cikin bala'in da ya jefa 'yan Shi'an Najeriya ba? Ko kuma 'yan Shi'an da suke ƙasashe daban-daban, misali Kamaru, Chadi, Ghana da sauransu, waɗanda ba sa cikin wannan abun na kashe-kashe, bilhassali ma rayuwarsu tana cikin kariya na gwamnati? Tambayin shi ne, su 'yan Shi'an Allah ya manta da su ne? Ya kamata mutum ka dinga nazari kafin ka yi abu, ka dinga tunani, ka sani cewa duk lokacin da aka ga an kashe wani mutum, ba wai an kashe shi ba ne wai zunubin shi yawa ko wani abu. Allah Subhanahu wataala ya halakar da al'ummomin baya saboda saba musu, saba mishi. Amma me kashe 'yan Shi'an da ake yi bai da alaƙa da wai suna zagin sahabbai, inda gaske suna zagi. Bilasali ma maganan zagin kowa san ƙarya ce, ƙire ne. Waɗansu mutane ne waɗanda ake kiransu ɗan Shirafiya, su suka kasance suna wannan zage-zagen, amma ba 'yan Shi'a ba wanda aka san suna bin Ahlul Baiti, suna kan fikira na wilayatul faqih, wato suke da jagora Sayyid Ali Khamenei hafizahullah. 'Yan Shi'a haka ana kakkashe su a ko'ina, amma mutane a Najeriya, mutane murna suke yi da farin ciki akan wannan abin daidai ne, amma a sauran wajeje da yawa duk ba a kashe su. Sannan ka duba Ahlus Sunna da su suke ganin cewa alhakin zagin sahabbai ne yasa ake kashe 'yan Shi'a, za ga cewa akwai ƙasashe da yawa waɗanda ana kashe Ahlus Sunna. Daga ciki akwai Falastinu, ƙasan da aka fi ko'ina a duniya yawan kashe musulmai. Wannan 'yan ƙasan Falastinu akasarinsu Ahlus Sunna ne, kuma su aka fi kashewa. Tambayan shi ne, saboda menene ake kashe su? Su ko su ma sun Ahlus Sunna sun koma zagin sahabbai ne yasa ake kashe su? A arewan mu Najeriya ana kashe mutane. In ka duba mutane da ake kashewa, akasarin su bayan Shi'a ba ne. A yi kidnappers ɗin mutum, a kama shi, a yi ma matan shi fyaɗe da sauransu, duk ba 'yan Shi'a ba ne. Akasarin wanda aka kuma ma haka mutane ne irin mu, irin ku, irin kowa. Shambaya, su Allah ya manta ne da cewa su ba sa zagin sahabbai, su Ahlus Sunna ne? Ya kamata mu gane cewa kisan 'yan Shi'a da ake yi da kuma rashin kisan su, yawa ko rashin yawan mutane, ƙin mutum ko son mutum bai da alaƙa da shari'a yake ko kan ɓata yake. In ka duba yau Kiristocin da suke duniya, tambaya: da ɗan Shi'a da Kirista, wa ya fi saɓan Allah, wanda Allah yake cewa shirka shine babban zunubi? Tambaya shine, su yanzu Kiristoci da suke shirka suke cewa Allah uku ne, wanda Allah yake cewa sama ta kusa ta rubuto dangane da wannan maganar nasu, shin su me yasa bilhassali ma sun fi musulman mu jin daɗi da more rayuwa? Ya kamata mu kasance muna nazari, mu daina abu da kai. Shari'a ba saɓanin hankali ba ne, shari'a daidai da hankali ne. Duk wanda ya ce maka shari'a ta saba ma hankali, to yana so yi wasa da hankalinka ne. Amma Allah ya saukar da Qur'ani, a cikin Qur'ani ayoyi daban-daban za ga Allah yana cewa li'ulil albab, afala taqilun, afala tadabbaru. Ba inda Allah ya ce wannan Qur'ani ko kuma wannan addini ya saba ma hankali. Shari'a daidai da hankali ce, ko in ce ta fi hankalin waɗansu masu hankali.